Allah ya kawo ni, Ramlat.
Na ɗauka ai ba za ka zo ba, saboda na san tabbas kai za ka lashe zaɓen nan, in ba kai ba Helen.
Wannan ayi daga Allah ne. Kin fitar da rai ne?
Saboda na san duk abin da rubuta kai ka koya mishi.
Ni na koya miki? Shi ilimi na yana da rana.
Assalamu alaikum ɗalibai. Kamar yadda kuka sani, shekara ta sake zagayowa. A wannan shekarar ma mun taru ne don mu karrama ɗaliban da suka kowa bajinta. A ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar muku da HOD ɗin department ɗin domin ci gaba da abin da ya tara mu a wurin.
Assalamu alaikum. To, kamar yadda muka saba a wannan makaranta, a kowace ƙarshen shekara mukan gabatar da taro irin wannan. Kuma a wannan taron ne muke fitar ɗalibi ko ɗaliba, gwarzo ko gwarzuwa da tafi kowa fice da hazaƙa da samun yawan maki a jarabawar da aka gabatar a bana. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan gabatar muku da ɗalibar da ta yi nasara, take da hazaƙa, tafi kowa samun yawan maki, ita ce Ramlat Sunusi. Ramlat Sunusi, bismillah.
Mu canja hanya don Allah. Mu canja.
A'a, kar ki damu, ba komai. Mu je kawai. Assalamu alaikum. Congratulations, Ramlat. You are still the lead.
Thank you very much. We are all together. Na gode sosai.
Okay, bye.
Hafiz, babu abin da zan iya ce maka, iyaka in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, saboda ban ma san wani irin godiya zan maka ba.
Ramlat, ina son ki san da cewa wasu lokuta rayuwa takan zo wa ɗan adam ta sigar da bai taɓa tunanin zai zo masa ba. Kuma iya sani na da rayuwa, mai more mata shine mai amfani da iliminsa da hankalinsa da tunaninsa da natsuwarsa wajen aikata kowane irin abu. Kin yi kuskure, kuma ina mai kyautata zaton cewa nan da wani ɗan lokaci ƙalilan uƙubar rayuwa za ta iya riskar ki. Kuma na zo yanzu a gaban ki ne na bayyana domin in yi ban kwana da ke. Sannan ina son ki ƙara sanin cewa.
Na daɗe ina yanka maka kare ciyawa. Amma har yanzu ban ga amfanin yanka mai ciyawa da nake ba, saboda ba ranar da zai ci. Ko da yake ya zan da samarin kakata. Haka zan haƙura in ci gaba da yanka masa ciyawa har in ji ranar da kuma zai iya zama tinkiya ya zo ya ci.
Kai a tunaninka, tambaye ka. Kai wani irin tunani kake da shi? Ka taɓa tunani ko ka ji an taɓa kare ya koma tinkiya? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haka ne maganar ki. To zan ci gaba da haƙuri.
Kai. Ramla, ashe ban yi kuskure ba da na ce ina alfahari da ke. Congratulations.
Na gode, Abba. Abba, sai dai mu gode wa Allah ai, na wannan baiwar ba daga ni ba ne, daga Allah ne.
Haka yake.
Ayan da kin fitar da mu kunya, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Amin. To Ramla, ki tashi ki je ki rubuto abubuwan duk kike buƙata.
Allah, Abba.
Kwarai kuwa.
Kai, ban gane ba. Tabɗijan, sai wani zuzu ta bagdan nan kuke ta faman yi. Kin ga, ni fa an abin zai zo da haka ni sai in fasa zuwa. A wallahi wasa nake yi, wallahi zan zo. Allah wasa nake, serious, wallahi zan zo. To, tsayawa in tambaye ki, a ina za a yi? Ni dai Allah ya kai mu ranar da ai bagdan nan a gama yanda kuke zuzuta shi sai ka ce za a yi wani abin da ba a taɓa yi a duniya ba. To shi kenan, ba matsala. Aha.
Birthday ne na fita kunya. Birthday ne na fita tsara. Birthday ne na nuna isa. Ya kike tunanin idan har za ki je wurin nan ba tare da haɗaɗɗen saurayi ba, wanda ya isa ba? Kina tunanin za ki ɗaga darajanki? Ya kamata ki nema ma kanki mafita gaskiya. Ba na tunanin farashinki zai hau, matuƙar ba ki je wurin nan da haɗaɗɗen saurayi ba.
To yanzu Amina, mece ce makomata? Ba ni da wani abu da zan iya yi saboda ba ni da wanda zan je da shi ya fidda ni kunya a matsayina ta babbar yarinya cikin wannan taron. Kawai ki san hukuncin me na yanke? Na yanke hukunci ko ba zan iya zuwa gidan Murja ba.
Kada ki yanke hukunci. Ba kya tunanin za ki iya
Na san za ka yi mamakin gayyatar da na maka ko?
Don kware kwa.
To na zo maka da babban albishir ne wanda na san idan na faɗa maka wunin yau insha Allah farin ciki ba zai taɓa gushewa daga fuskanka ba har zuwa dare. Ramla ce take magana da kai eh Sadiq, kuma Ramla ce ta yadda ka zama jagoran zuciyanta. Kaga ba sai na yi wata doguwar magana ba, kawai na aminta da kai.
Na gode sosai, Ramlat.
Ba sai na yi godiya ba. So nake ka shirya ka raka na wani birthday party saboda in nuna wa duniya yanayin soyayya da ke tsakaninmu da kai.
Ya zama dole in raka ki birthday party mai Ramlat. Ko da shi ne zai zama zuwa na birthday party na ƙarshe a rayuwata. Na gode.
A komai.
A yanzu ke so mu je koko sai gobe?
Ba yanzu ba ne, sai gobe.
Ai da yanzu suka ce mu, ai da yanzu nan kawai sai kurin mu wuce nake gani. To Allah ya kai mu gobe ko?
Ta. Ban baka tafi. Bye bye.
Assalamu alaikum.
Amma kin ga kin da jire kuwa? Kamar wata barewa. Ta hanya idan Mustapha ya ganki ba za ki rikita shi gaba ɗaya ba.
Sai kenan. Abin naki har da zolaya? Kin ga yadda kika fito? Anya idan muka je wurin birthday party nan kuwa ba za ki rikirkita 'yan mata ba?
Kin ga ba na son zaulaya. Dan ni kaina na san ban kyau ba, kin ji ko? Ki daina tsokana na.
Kin yi kyau.
Kawai kallon mara na kiwon kaina a madubi kawai ni na san ban kyau ba.
Ai kin yi kyau, bari ki gani in miki hoto.
Yawwa. Dan Allah ki tsare ni, babu wani hoto da za mu ɗauka.
Money, ego, people, baby, don't worry, don't worry. Patient, you, money go come, baby, don't worry, don't worry. Patient, you, money go come.
Smoke the music.
You know, you drive me crazy, and now you be the person I can't deny. Now you within my mind. Now you the bust my head, oh. You give me peace, oh. I don't understand, oh. I love you so.
Ladies and gentlemen, jama'a, ina muku barka da zuwa wurin nan. Ina matuƙar farin cikin ganin abokaina da na yi a nan wurin da kuka zo taya ni murnan zagayowar haihuwar masoyiyata, watan Murjanatu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka tsara mun yi, za mu haɗa nan wurin, daga nan sai mu wuce inda ya dace mai hidiman bikin, watan TD, watan till down. Jama'a, na gode.
Wannan shahararrun masoya da muka yi tattaki muka zo nan don taya su farin ciki, saboda haka kafin mu tashi mu koma inda ya kamata kamar yadda ya faɗa. A DJ, idan ka shirya, samo mana waƙa wacce za ta ratsa zukatan masoya don nishaɗi. Eh, a ci gaba da gashi. DJ, in ka shirya.
Haba malam, haba malam. Ya ka ce tashi duniya kada mutane fam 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 fam. Dan da Alhaji na nan shike dan ka jawo matsala.
To dama Alhaji baya nan? Baya. Shikenan, ina Ramla take? Eh? Ina Ramla take?
Me ba?
Ina Ramla take?
Ban sani ba. Kai ma fa inda zaka ba.
Ba na hanya ya wuce.
Ba zan baka ba.
Ramla! Ramla! Ramla!
Ga wata nan.
Wani irin wulakanci ne wannan, Ramla? Ta ya za in dinga kiran ki a waya kina kin ɗaukan wayata, kuma in dinga kiran ki a waya kina danna mun nan babi?
Dama kai kana tsammanin dama a duniya za mu sake haɗuwa da kai ne? Ka saka haka a cikin ranka ne?
Wani irin wulakanci ne wannan?
An maka wulakancin, na ce an maka wulakancin. Kai ba ka ji in gaya maka, na yi amfani ne kawai da kai saboda mu je ka jawo mutunci a idan ƙawayena, kuma ka riga ka yi a matsayinka na babban yaro. Tabbas ka haɗu. Dama soyayya ta da kai ai wucin gadi ce, kuma lokacin ta ya ƙare. Daga yanzu babu wani sauran soyayya tsakanina da kai. This is my final decision, da ka get out. Fita ka bani waje. Fita ka bani waje na ce.
Ramla, eh ne ba.
Ina ruwan na ko bibi ne. Fita ka bani waje. Ba za ka fita ba ne? Ko kuma sai na kira 'yan sanda sun zo sun fitar da kai. An maka wulakanci, an maka wulakanci, wulakanci, an maka wulakanci. Gaya maka. Na yi amfani ne kawai da kai saboda ka jawo mutum.
Ta yadda ka zama jagoran zuciya. Kaga. Ba sai na yi wata doguwar
Ba sai na yi wata doguwar. Kawai na aminta da kai. Kawai na aminta da kai.
Ramla, na fahimci ke kwata-kwata kwata-kwata baki san me ake nufi da daidai ba. Na daɗe da baki wa'adi ki gabatar min da wadda kike so, amma kin sa kafa, kin sa kafa, kin shure abin da nake nufi. Eh? Me yasa wai ke ba za ki ma kanki faɗa ba? Me yake damun ki? Eh? Ke ce kullum bikin ƙawaye? Ke ce bikin ziyaran ƙawaye? Ko kina nufin auren ne ba shi a gabanki? Ko kuma a'a, samarin da suke zuwa gidan nan wajenki, mamanki ta gaya mu, samarin da suke zuwa gidan nan wajenki duk aikin banza ne suke zuwa, kuma hudan banza kuke tare da su. To wallahi wannan karan ba zan sassauta miki ba, kuma ya zama wajibi ki kawo min zaɓinki nan da sati da. Rashin yin haka ya nuna cewa ni in zaɓen miki wadda na ga dama, kuma ba zan canja ba.
Ramla. Ramla! Ramla, me ke damun ki kika yi zurfin tunani haka?
Amina, wallahi ni kaina ban san abin da ke damuna ba. Kawai dai na san idan na zauna ina tunanin mutum uku, na rasa yadda zan yi, kuma na rasa ban ma sanya aka yi suka shigo rayuwata ba. Na rasa waye gwani a cikinsu. Na kasa fahimtar su, Amina. Amina, na kasa fahimtar su.
Ramla, ki tattara komai, ki tattara damuwanki, ki miƙa wa Allah. Ki ta addu'a har Allah ya nema miki mafita. Amma kin sa kanki cikin damuwa? Mu ma muna cikin damuwa? Dan Allah, ba na son ki kasance cikin damuwa. Na fi son a koda yaushe a riƙa ganin ki cikin walwala, kina farin ciki, kina nishaɗi. Kin ji ƙawata?
Amina, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Irin tabbatar da cewa kin wuce ƙawa a wajena, kin zama 'yar uwa.
Kar ki damu. Gode ma Allah.
La. Kin haɗu da Hajiyar ma waje? Kin ci abinci? Babu abinci a gidan ne?
To ai baki je kin dafa.
Ya haƙuri, zan je in dafa miki. Me kike so? Gaya mun. Gaya mun abin da kike so in dafa miki. Mu ji.
Tun lokacin da na fara tozali da ke a doron ƙasa, a lokacin na ji sabon sauyi a rayuwata. Sai dai tun daga wannan lokaci na san cewa na ɗauko da laba gamo. Ina son ki da gaskiya cikin zuciyata, kuma na yi alƙawari zan ci gaba da son ki. Ko menene zaki furta a kaina?
Eh, ke. Da Allah ina ɗan tambaya.
Allah ya sa na sani.
Da Allah ina ne gidan su Habibu ɗan gado?
Habibinmu? Ai wana ne.
Allah sarki. Da Allah ki ɗan ci ana sallama da shi.
Lafiya?
Lafiya ƙalau. Sannu malam.
Yawwa, sannu.
Yawa sannu, ya kake?
Lafiya.
Mutum ne fa ya zo neman ka, ba aljani ba.
Eh, na sani mutum ce. Daga ina?
Daga cikin gari nake.
Allah ya taimake ki. Da kin sha itace.
Da Allah idan ba za ka damu ba, ina son ganin Ado.
Ado. Allah sarki. Yau Ado kusan wata 4 kenan rabansa da ƙauyen nan. A yanda ya gaya min, ya tafi neman duniyar da 'yan ƙauye suka fi daraja. Kuma har yanzu bai dawo ba.
Wanda da nake zargi, Ado har yanzu bai cimma duniyar da 'yan ƙauye suke da daraja ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ina kake ganin za a ga Ado?
Gaskiyar magana, gaskiyar magana, babu.
Na gaya miki, na ƙara na gaya miki, yau wa'adi na sunan kwana 3. Ko ba ki ji ba? Saboda haka ki gaggauta sama ma kanki mafita.
Ina son ki san da cewa wasu lokuta rayuwa takan zo wa ɗan adam ta sigar da bai taɓa tunanin zai zo masa ba. Kuma iya sani na da rayuwa, mai more mata shine mai amfani da ilimin.
Ado?
Now, point of correction. Adams, sunana yanzu. As you can see, shigata, takuna, yanayina, da duk swag ɗina irin na da, ba iri ɗaya ne da na yanzu. Idan kika lura da irin shigata ta yanzu, da kayan da na saka, na alfarma ne. Motar da na zo da ita, ta keta taro ce. And I can now speak English fluently.
Adams, hakika a yanzu ka haɗa kowace kamala da nake buƙata a gun ɗa namiji.
Na farko ina son namiji mai hikiman magana da kuma barkwanci. Wannan dama da shi na same ka. Sannan ina son namiji mai tarin ilimi